Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Aisha, Allah ya ji kanki, ya yi miki rahama, ya sa aljanna ne makomanki. Wannan ‘yar uwa da kuke gani musulunta ta yi. Labarinta da tarihinta na da cike da ban mamaki, na cike da ban tausayi, wanda insha Allahu za mu saka muku ku ji.
Ni malam, abin da ya saka ga na kira ka, na roƙi lambar ka. Malam, ba na son in zo na haka nan. Malam, ba na son in zo na haka nan malam. Malam, ina neman wanda zan kira shi mijina. Malam, ina neman wanda zai rufa min asiri. Malam, ba na son abin da yan uwayena za su min dariya. Malam, ba na son abin da jama'a za su min dariya. Malam, ina neman wanda za mu rufa ma juna mu asiri ba aure. Malam, wanda mutumin ya ci mutunci na. Ba na son in gaya mai haka zalika abin da ke faruwa. Ban ba da lambar shi ba da kira shi. Malam, ina ƙaunar addinin musulunci, ba na son ba addinin musulunci. Duk abin da zai sa ka kauce addinin musulunci ta, malam, ba na so. Mutumin ya ci mutuncin malam. Ya zalunce ni malam.
Sananne ne yanda kuka shina ba na yin bidiyo domin kasuwanci, bare na ce a taimaka a yaɗa mana ko a yi sharing ɗin shi. Dan Allah, dan Allah, duk musulmi da yake buƙata in Allah ya ɗauki ran shi, addu'an musulmai ko ta ina a sasannin duniya su cin masa shi ma, ko da za a samu bakin da zai dace da mustajaba, Allah ya masa rahama. Muna roƙon ku ku yi mana sharing wannan bidiyo na baiwar Allah nan. Ku yaɗa mana wannan bidiyo iya ƙoƙarin yaɗawanku domin ta samu alfarma da darajar musulmai gurin yi mata addu'a. Allah ya gafarta mata ya rahamshe ta. Ba mu san wani baki ne yake da mustajaba ba. Mu taimaka a yaɗa wannan bidiyo musulman duniya su gani su yi ma baiwar Allah nan addu'a. Yanda na gaya muku, labarinta na cike da ban tausayi. Labarinta na cike da sa idanu ƙwalla da girgiza zukata, wanda dama ba za ta bayu mu saka muku duka ba, amma zan dinga yanyanke shi na domin kowa ya samu ya gani. Wannan baiwar Allah Aisha, Allah ya yi mata rahama, ‘yar sanda ce babba. Ku dubi da kayan shiganta na kamala a gurin aikinta, ga dai shigan da take yi, inda yake musulunci ne a zuciyanta. Aisha a taƙaice dai ‘yar Kaduna ce. Karatu ne na boko ya kai ta Abuja, wanda ƙarƙashin hakan nan ta haɗu da wani bawan Allah wanda ta zauna a ƙarƙashin shi a gidan shi ta hanyar ƙanin shi, wanda shi ma wannan bawan Allah wallahi taimakekeniya na karatu a life ne ya haɗa ni da shi. Gazali kenan sunan shi. Baiwar Allah nan ta zauna a gidan shi, na farko ta fara karɓan musulunci. Iyayenta suka saka ta a gaba, suka saka ta a gaba, suka ce ta koma gida, ta bar musulunci. Ya zo ya zamto tana shekara 2 ba ta fi church ba, ba ta addinin Kiristancin, imma ita dai gashi ta bar musulunci. Abin ya zo ya dame ta, ta ga cewa ita ta fi gane musuluncin da ta fara. Sannan akwai baban ‘yarta Amira wanda suka haihu da shi, shi musulmi ne. ‘Yarta da ta fara wayo, yarinya ta ce mata, "Ni addinin mahaifina zan yi, musulunci." Ta ce babu damuwa, ta sai mata darduma ta dinga sallah. A ba su nan da mahaifinta ta yi mai magana ya saka ta islamiyya, aka saka yarinya a islamiyya. Har dai Allah ya zo ya haɗa ta da wani ɗan uwa a Kaduna musulmi Bahaushe, ya zo ya yaudare ta, ya damfare ta, komai ita take mishi. Wallahi har aure da ya zo ya ce mata zai aure na cin amana, ita ta yi komai. Yanda wala yunabbi'uka mithlu khabir, ba wanda zai baka labari kamar wanda ya faru da shi. Zan saka muku ku ji insha Allah.
Malam, na ganka a Live ɗazu, so ba na son in hau kan live saboda maganar ke son yi da kai private ne. Kuma akwai godfather ɗina a kan live ɗin, ba na son in yi magana. Dama na so in kira shi ne musamman in mai magana, amma sai na ban da numban shi. Na rasa numban shi, shi yasa ban kira shi ba. Watan shi Yaya Gazali. Yaya Gazali. Malam, ina nan a Abuja, sunana Naomi da, amma na musulunta na kuma Aisha. Aisha. Ni woman police ne, ina aiki da Nigeria Police a nan jihar Abuja. Ni 'yar Kaduna ne. Yaya Gazali ya waye ni da dama na taɓa zama a gidansu lokacin da ina addinin Musulunci, sai iyayena suka sani a gaba, da suka sani a gaba sai na koma addinin Christianity. Kuma malam, ba zan ɓoye maka ba, tun da na koma addinin Christianity nan, wallahi tallahi malam, ban san me nake yi ba. Ni sai shekara 1 ban je church ba, shekara 2 ma ban je church ba. Haka nan dai nake zama. Har ya kai ga inda na ma wani bawan Allah ciki wanda ya kamata in aure shi, auren dai bai yi ba saboda bai zo min da maganan aure ba. Mun yi soyayya da shi wurin shekaru ɗaya ɗaya har shekara 12. Sun zo mai ciki, sai na haifi ‘yata. Sai ba ma ‘yata suna Amira. Na zo da Yaya Gazali a Maitama. Yaya Gazali ya waye ni sosai, har ya kai ga inda ma yake kira na ɗan shi, ina kiran shi babana. Ta dalilin Yaya Gazali ne ban hau kan live ɗin nan ba, saboda ina mugun jin kunyan shi kuma ina respecting ɗin shi. Ina mugun jin kunyan shi, ina respecting ɗin shi. Domin lokacin da na zuwa da Yaya Gazali a Maitama, a gidansu a Maitama, ta dalilin ƙanin shi, na san mutuncin da Yaya Gazali ya mun. Na san inda Yaya Gazali ya ɗauke ni a ƙanwan shi. Kuma har yau har gobe ni har yau ina daraja shi, ina ba shi wannan girman. Da na koma addinin Christianity, abubuwa ba sa min daidai. Ba zan ɓoye maka malam ba. Ina addinin nan wallahi ban san me nake yi ba. Ko addu'a ma ban san inda ake ba a Christianity ɗin. Ina nan dai ina zama kafin na haifi ‘yata, sunan ‘yata Amira. Da na haifi ‘yata, sai ‘yata ta ce ita ba za ta dinga zuwa coci ba, za ta bi addinin ubanta. Sai na ce to Amira ba damuwa. Haka dai na sa babanta ya nema mata Islamiyya, aka sa ta Islamiyya school, tana zuwa Islamiyya. Lokacin Islamiyya ya yi sai sa ta ta shiri ta tafi Islamiyya. Duk komai na addinin Musulunci ubanta yana mata. Komai da ka san addinin Musulunci uban yana mata. Ina nan ina zaune. A cikin wannan shekarar malam, a watan 5 ina zaune sai ga wani talikin Allah sai ya zo. Da ya zo shi sai ya zo yana sona. Da ya zo muka fara soyayya, muna nan tare da shi. Haka nan dai na haɗu da shi, musulmi ne. Da na haɗu da shi a cikin addinin na haɗu da shi musulmi, muna nan tare da shi dai, muna nan dai muna alaƙa da shi. Muna nan yana nan yana musulunci, shi yana kiristanci na. Yana makaranta a, bai ma ce min yana makaranta a Yola kuma. Ya ce min shi yana shi contractor ne, ban san cewa yana makaranta a Yola. Kullum kullum haka zan kama hanya in je ni Yola. In kashe kuɗi na in je Yola, in hau jirgi zuwa da dawowa zuwa in je Yola, in je wajen shi in dawo. Haka nan dai muna nan muna nan dai har ya zo yi min alkawari zai aure ni. Da ya zo min alkawarin zai aure ni, wata rana da muka je ganin iyayena sai na zuwa na ce mai kai, abin ya dame shi, shi ne ma ya zo ya ce min kai, shi fa shi baya son zama da mutum da baya ibada. Baya ibada, shi fa baya son irin wannan abin. Sai na ga inda ya damu akan maganar ibada. Ya ce in Christianity ɗin ne zan yi, in yi Christianity, in Musulunci ne zan yi, in yi. Wai shi gaskiya domin shi ɗan ibada ne, baya son zama da wanda baya ibada. So malam, ina nan dai da ni da shi.
Da muka je ganin iyaye na farko, muna nan a Kaduna, sai na tayar da shi, na ce wani Malam Salim, ba na kiran shi Malam Salim, ce Malam Salim, sai ce na. Sai na ce ni fa ni zan musulunta kuma zan karɓa addinin musulunci. Sai kamar bai ji ni ba. Da yi kamar bai ji ni ba, sai na yi shiru.
Bai fice kwana 4 na bar mata sautiya ba muka yi magana da ita. Cikin waɗannan kwanaki nake gaya muku. Mun yi magana da ita, wanda baiwar Allah nan burinta ta samu miji na aure wanda zai aure ta. Mun yi magana da ainihin wanda ta zauna a gidan shi a can Gazali, inda yake ƙaddara ta Ubangiji, da kuwa an ɗaura mata aure. Shi kanshi Gazali da na yi masa magana ya ce ya gane ta, ya san ta, ya yabe ta, ya faɗi ɗabi'unta. Wallahi kaman zai kuka yake ce min, malam, mutum da zan zon haɗa da baiwar Allah nan ne nake tsoro kada zon haɗa ta da wanda zai zo ci amananta kuma. A ƙarshe mun yi magana akan dama na bashi wayanta zai kira ta, sannan an san yanda za a yi dai baiwar Allah nan tun da aure take so, tana da komai, wallahi musulmi take so aure. To la'alla Allah ya ga cewa ba mai tsawon rayuwa bane a bayan haka, shi yasa abin ya jinkirta ta gurin ɗan uwa shi Gazali. Har na tuntuɓe ta nace mata wane ya kira ki, tace wallahi bai mata magana ba, la'alla tun da dama ya ce wayan shi na da matsala, la'alla har yanzu bai gyara wayan shi ba. Shi na kuma bar mata ƙarashin sautiya, na yi mata sallama akan inji shin ya tuntuɓe ta, bata amsa ba. Ina wayan gari yau nan na shiga Facebook, na ga gidan wani jarida sun kafa hotonta, an ce wannan baiwar Allah bata juma da musulunta ba, Allah ya mata rasuwa. Na tashi na kira Gazalin akan in ji shin ya samu labari, ke zanto ni ne ma nake bashi labari. Mun yi ƙoƙari mun kira, mun kira numban inta baya wucewa. Sababbe ne, in na bar mata saƙo tana amsa, yau sama da wajen kwana 5 ko 4 na bar mata saƙo bata amsa ba. She kaman wayan garin da na saurari na shiga cikin Facebook na ga labari akan hotonta. To insha Allahu in dai kun bibiye ni zan saka muku ci gaban tarihin wannan mata daga bakin mai ita da kanta take ba da tarihinta, wanda yake cike da abin tausayi. Don Allah ku nemi ma wannan baiwar Allah gafara.